Can akwai Ka'aba tun kafin Annabi Ibrahim. Annabi Adam ya zo ya yi aikin haji. A zamanin Annabi Adam fa ya zo ya yi aikin haji a wajen. Shine bayan baya nan a Central Asia yake, sannan bayan baya nan shine Kabilu ya kashe Habila bayan ya to aikin haji. Sai ya koma ya ga mummunan labari.
Na gane.
To da tun a zamanin Annabi Adam akwai Ka'aba. Ka san Ka'aba wato tana nan, an halarci Arabia shekara 2000 kan halarci komai. Arabia da ka sani, Saudi Arabia, an halarci wajen a ƙasa shekara 2000 kafin a halarci komai.
Jama'a masu bibiyan mu a wannan shiri na tarihin Gabas ta Tsakiya, kamar inda muke tattauna da Sheikh Nasir Daud, wanda yake masani akan tarihin Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda muka alkawari a shirye-shiryenmu da suka gabata, a shiri na gaba shine, masu sauraro, za mu kawo muku tarihin ƙasar Saudi Arabia, wadda ake wadda ɗaya daga cikin ƙasashe ce da ke wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Sai dai kafin mu je ga tarihin ƙasar Saudiya, ma Nasir, ina ganin za mu ɗan kalli kaɗan daga cikin halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, sannan sai mu je ga batun tarihi. Kuma kafin mu je ga wannan gaba, muna amfani da wannan dama wajen mika saƙon godiya ga ɗaya daga cikin ma'abota wannan shiri, wato Alhaji Abdullahi Sani Ɗandume, wanda ya ba da gudunmuwar kayan aiki ga wannan shiri. Ma Nasir, na ganin sai a yi amfani da wannan dama wajen mika saƙon godiya. Za mu so bayan ka mika wannan saƙon godiya mu ji yau wani hali, ina aka kwana a Gabas ta Tsakiya, ganin yadda aka koma bakin daga.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al-islamu ya alu wala ya ula. A masu sauraron mu ne mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama, ina miƙa godiya ta ga shi wannan bawan Allah da ya ba mu gudunmuwar kayan aiki a cikin wannan shiri namu.
Alhaji Abdullahi Sani Ɗandume.
Alhaji Abdullahi Sani Ɗan Dume, Allah ya biya shi, Allah kuma ya saka masa da alheri. Kuma muna yi masa godiya, abin da yi Allah ya ninka masa, ya ƙara ninka masa. Ya ba mu kayan aiki, alhamdulillahi, wanda zai ƙarfafa mana gwiwa akan ci gaba da wannan shiri na Gabas ta Tsakiya da siyasar duniya, kuma da abin da ya shafi a addinin Musulunci. Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Na'am.
Kafin mu je ga tarihin ƙasar Saudiya, mun ga an koma bakin daga tsakanin Iran da Saudiya da Amerika. Ba mu sani ba ko za a ɗan yi fashin baki ɗan abin da ya samu, sai mu ɗora da tarihin ƙasar Saudiya.
To, ai na sha faɗa mana da masu saurare cewa fa Gabas ta Tsakiya ba fa za a taɓa samun zaman lafiya mai ɗorewa ba. Na sha faɗa kuma na ka dalilai na, kuma gashi yana faruwa. Tunda aka fara daga 1948 aka samar da ƙasar Israel har izuwa yau, har izuwa gobe, har izuwa jibi, har izuwa lokacin da Mahadi zai zo, to sannan ne muke ganin wannan rikicin zai tsaya.
Sai Mahadi ya zo.
Sai Mahadi ya zo. Ai dalilan suna da yawa. Akwai dalilan da suka shafi siyasa, akwai dalilan da suka shafi al'amarin aikin soja, akwai dalilan da suka shafi addini, akwai dalilan da suka shafi yankin kansa ma, yanayin yankin. So da haka zaman lafiya bai samu a Gabas a ta Tsakiya ba.
To me yasa sai Mahadi ya zo?
Yawa.
Shi zai ƙoƙarin samar da
Yawa, saboda na ba ku misali kamar haka. Moshe Dayan, mai gidan Netanyahu, mai gidan Ariel Sharon, ya faɗa a 1967 cewa tun da Larabawa suna ganin mu a nan a masu ƙwacen ƙasa.
To fa mu shirya wa yaƙi na dindindin a nan yankin. Matuƙar za mu ringa ƙwace musu ƙasa, muna ƙwace musu yanki, muna da shi cikin yankinmu, muna so mu yi Isra'ila kubura, to fa mu shirya wa yaƙin dindindin da Larabawa a wannan yankin. Kaji abin da ya faɗa. Kaji abin da ya faɗa. Marco Rubio, sakataren harkokin wajen Amurka, ya faɗa ya ce yaƙi fa ba za a daina ba a Gabas ta Tsakiya. Shi kansa Netanyahu shi ma ya faɗa, ya ce Isra'ila fa ba ta fasa manufarta a Gabas ta Tsakiya ba, kuma matuƙar Iran ba za ta aje muradinta ba da shirinta na ƙera makaman ƙare dangi da makamai masu dogon linzami, to ba su daina yaƙi a Gabas ta Tsakiya ba. Sannan Amurka ba za ta bar neman mai da farautar mai a Gabas ta Tsakiya ba. Sannan Iran ba za ta aje shirinta na makaman nukiliya da kuma makamai masu dogon zango ba. Sannan zirin Hormuz ba za a bar shi i zamana mallakin Iran ba gaba ɗaya, ba kace na ce ba su bari ba. To ta ina za a samu zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya? A zaman lafiya bai samu ba. Sannan uwa uba, Allah ya gaya mana wala yazaluna yuqatilunakum, ba su daina yaƙakku ba hatta yardukum an dinikum in istada'u, sai sun juyar da ku daga biran addinin ku idan za su iya. Saboda haka zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya gaskiya bai samu ba, sai dai yaƙi ya tsagaita. Idan yaƙi ya tsagaita, bayan an kwan biyu kuma ya dawo, kamar yanzu da ya dawo. Yaƙi yanzu ya dawo ya rincaɓe. A Israel da Amurka suna haɗin gwiwa suna kai wa Iran munanan hare-hare, especially a Tehran da kuma southern part of Iran. A Tehran da kuma kudancin Iran gaskiya suna kai hare-hare a kan makamashin Iran na lantarki. A nan ake kai hare-haren. Ka gane, energy infrastructure nan aka fi rusawa Iran.
Yanzu haka?
Eh, a yanzu haka suna kai munanan hare-hare a nan. Israel da Amurka ba su fasa ba don su gurgunta Iran, su gurgunta shirinta na military industrial complex, ma'ana na masana'antun kera makamai. So da suna nan suna ci gaba da kai wa Iran hari ba ƙaƙƙautawa. Sun kai hari fiye da sau 90 da wani abu a waɗannan manyan wurare na Iran. Ita ma kuma Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sun kai hari Bahrain da kuma Jordan. Sansanonin Amurka da suke Bahrain da Jordan, su ma Iran sun musu ruwan missiles, sun ragargaje su. Sannan kuma sun ci gaba da kai hari da missiles masu yawa cikin ƙasar Isra'ila. Ita ma kuma Isra'ilan tana rama da ita da Amurka. Sannan kuma Iran ita ma tana kai musu hari, tana rama, ta kai wa base ɗin Amerika hari, ta kuma kai wa Isra'ila hari. Saboda haka yaƙi ya dawo sabo. Dama na faɗa muku zuwa fa aka yi a huta. Wannan duk siyasar da ake wai za a zauna lafiya a sa hannu, duk haba'an mansura ce, kuma gashi ya faru.
Wato kawai jana'iza aka yi aka da bakin daga.
Eh, ita ma jana'izar ai ba a gama ba aka kai wa Iran harin.
To ana
Ai ba a gama taron jana'izar ba aka kai harin kuma. Ita ma kuma Iran ana cikin taron jana'izar ita ma ta harba drones, ma'ana kamikaze drones, irin drones masu ƙarfi, ka gane ko? Za ga su kaman dawakai haka su fustaki suna tashi, masu ƙarfi, kamikaze drones, su ma suka harba masu yawa cikin Isra'ila. Sannan kuma Isra'ila ta ci gaba da kai hari Lebanon da kuma ƙoƙarin shiga ta Syria. Kaga nan ma wani ya daɗa rincaɓewa, ma'ana Syria ita ma tana tura nata sojojin, ka gane, suna haɗa kai da Hezbollah ana kai wa Isra'ila hari, tunda Isra'ila ta shiga Lebanon. So da haka yaƙi ya dawo, yaƙi ya rincaɓe.
Ya dawo ɗanye.
Ya da ɗanye. Ai yaƙi bai tsaya ba a Gabas ta Tsakiya, sai dai ya ƙaƙƙauta. Kuma Iran yanzu gashi ta sake rufe zirin Hormuz ɗin ma gaba ɗaya, an rufe shi.
To ana murna man fetur zai sauƙi.
Man fetur fa bai sauƙi ba.
Sai abin da hali.
Tunda wuta ba ta tsagaita ba. Ai matuƙar a America ba za ta fasa farautar mai a zirin Hormuz ba, to fa yaƙi ba zai ƙare ba. Su America za ta farautar mai, su kuma Iran za su ce ba a zo a yi musu kaka gida ba inda suke. Mashigan nan tasu ce, sai an bi ka'idojinsu, an biya su haraji, sun yadda da yadda su, sannan a shiga a siyo mai. Ita kuma Amurka za ta ga ba za ta yi haka ba saboda tana da ƙarfi, za ta wata ƙarfin tsaya ta furmutsa ta shiga ta siyo mai ta fita. Su kuma Iran za su ce ba zai yiwu ba. To kaga zauni tashi ba ta ƙare ba, rikici ba zai ƙare ba. Dan kaga sun yi ƙoƙarin haka ɗin su a America sun shiga, Turawan yamma ma kaga da Ingila da Faransa da Germany duk sun yi ƙoƙarin su shiga cikin zirin Hormuz ɗin.
Sun taimaki Amurka a shiga, amma abin ya ƙiwa. Iran ta yi amfani da jiragenta na ruwa waɗannan ƙananan, sun bombing ɗin jiragen da tankokin mai na waɗannan Tura da kuma United States of America. So da ka zirin Hormuz, na gaya maka, ya zama zirin kurmus, ya zama ramin beguwa, ba wanda ya isa ya shiga sai da yadda Iran. To yanzu ta rufe ma gaba ɗaya. To da ka akwai haɗari, matuƙar ba za a daina zuwa farautar mai babu yadda Iran ba, to rigima ba ta ƙare a nan yankin ba.
Amma
Ko da Oman ɗin ta yadda, kaga ita Oman dama na faɗa Iran ta yi hankali da Oman, sai hankali da Oman. Oman za su iya, ka gane ko, kusan cin amana Iran ma. Duk da su ma akwai wani yanki na Oman ɗin na zirin Hormuz wanda yake nasu ne, da sun yi haɗin gwiwa da Iran, ka gane ko, sun ba da kaman haɗin a goyon baya da Iran, ka gane, su neman musu yanci. To amma kuma da ƙarshe kaga Oman ɗin ta zulle ta koma bayan ita United States of America da ƙawayenta. So da haka Iran ta yi hankali da Oman ɗin gaba ɗaya ma fa yanzu Oman, Iran ɗin ta mamaye wajen har na Oman ɗin ma. Sun ƙi yadda ba a shiga ɗibi mai ba, ba a shiga ɗibi mai ba.
Ya zama
To da haka matuƙar farautar mai ba zai ƙare a nan wajen ba na Turawa da Amurka, can kuma Isra'ila ba ta bar Isra'ila kubura ba, Iran kuma ita ma ba ta daina shirin nukiliya ba, ai babu ranar daina yaƙi a Gabas ta Tsakiya.
Amma a wannan dawowar tsakanin Iran da Amerika, ana ganin an fi wa Iran barna dan wannan taƙin.
Na'am, ba zan ce maka a'a ba, saboda ai Iran sun dan kwance ɗamara suna yin jana'iza. Ka gane ko, jana'iza wacce gaskiya ta shafe su. An kase musu shugaba wanda i zama shine ruhin Iran. Sama da shekara 35 yana zama a spiritual leader, shugaban addini na Iran. A tunanin ƙasar ma tunaninsa ne, tunaninsa tunanin ƙasar ne, shi ke wa Iran tunani fa. Don haka alƙalai da sojoji da wasu manya-manyan ma madafan iko na ƙasar suna hannunsa, Ali Khamenei. To kuma an kashe shi a February 28, a ranar da Amurka da Isra'ila suka haɗa kai suka fara kai farmaki ta Iran.
Amma
To da haka a jana'izar ta zama kaman siyasar duniya, domin ai a jana'iza an yi siyasa.
Wace iriya?
A Iran ta gayyato ko kuma ƙasashe guda sama da guda 100 sun je sun yi gaisuwa, sun yi ta'aziyya, wasu ma sun halarci jana'izar shi a Ali Khamenei, kuma wasu ma ba ma sa shiri da Iran din, amma sun je saboda siyasar duniya. Kaga Saudi Arabia ai ta je da wakilanta, Saudiya sun je Tehran an yi jana'izar da kuma ta'aziyar Khomeini da su. Kaga ba sa shiri alal misali saboda bambancin aƙida Shi'iya da Sunni, ka gane? To amma sun je. To ni wannan mahangar ina hango ta fema da siyasar duniya, zuwan Saudiya, wakilan Saudiya zuwa Iran ta'aziyya, ni a tunanina haɗin kai ne na musulunci ya fara tahowa. Ba ma ina dubanta da siyasa ba, a ina dubanta da spirituality, da duban mahanga ta addini, cewa wakilan Saudiya tunda suka kai mutanensu a je a ta'aziyyar Khomeini, lallai haɗin kai ya fara samuwa ko da ya ike tsakanin musulmi da suke da bambancin aƙida ko kuma bambancin a ƙungiya. Wannan muna da wannan a wannan jana'iza mun ga wannan. Sannan a jana'izar nan kaga sama da mutum miliyan 43 sun je sun yi jana'izar a Khomeini. Kuma jana'izar kaga bi ma aka yi, an ɗauki gawar an kai ta Najaf, Iraki kenan, sannan an da ita Mashhad inda aka binne shi.
To me alfanun haka?
A Iran. To ai kaga kuma kowace aƙida ko ƙungiya ko ƙasa da irin tafiyarta da irin tsarinta, ka gane ko? Eh, ma'ana ina jin sun je ne sun kai shi ko ya samu sa albarka na Sayyidina Ali, tunda Sayyidina Ali yana Najaf, ka gane ko? Sannan kuma aka da shi Mashhad aka binne shi a Iran. Kamar jana'iza biyu kenan aka yi.
A ɗan taƙin nan har sai da aka iya kai shi Iran.
Eh mana, Iraki dai.
Kai, Iraki.
Yi mana, ai su ba wani abu ne mai wahala ba. Su ba Kuma kaga sun yi wajen kwana 7 ana jana'izar saboda ɗimbin mutanen da suke sauka a birnin Tehran.
Tunda kusa da kusa. An ce duk wannan dandazon mutane ba a hango Mujtafa shi Khamenei a bainar nasu ba.
To ya za a gan shi? Ai saboda dalilan tsaro. Ai sun daina yadda yanzu su bar spiritual leader ya fita haka, ka gane ko? Tun da abin da aka yi wa shi Ali Khamenei, ai ba su ƙara yadda ba.
Yanzu suna mutunta wasu bayanan sirri da wasu
Yawwa, ai dole a ringa ɓoye shi. Shi ma wancan aiki yayi. An yi da shi ana lugudan wuta fa. Aka ce ya shiga tunnel, ita shi bai shiga tunnel ba, ana kashe mutanensa. Ka ji fa shugaba.
Shugaba.
Ka ji fa shugaba. So da haka a sanadiyar haka ya yadda ya shahada.
Ai irin su, wato ƙasa tana daɗewa kafin ta mai da irinsu. Ko shi yanzu Mujtaba Khamenei, kafin ya zama kamar baban nasa, ai zai daɗe. Ka gane ko? Saboda ilimi da gogewa. Kafin ya samu wannan zai daɗe gaskiya. Za a ga irinsu ne kusan suke juya tunanin ƙasa ma gaba ɗaya. Kaga irinsu ne a Libya lokacin Umar Mukhtar.
Umar Mukhtar.
Irinsu ne a Sudan lokacin Mahadi. Irinsu ne a Egypt lokacin Sayyid Qutb. Ka gane? Manya ne masu tunani, masu yi wa ƙasa tunani, masu sa ƙasa a daidai don a samu ci gaba. To tunda suka rasa shi, sai kaga jana'izarsa ta zama kaman wani abin alfahari a gare su a duniya.
Na ji a kafafen sada zumunta wasu suna ta cece kuci, Najeriya bata je ba, ba kuma ta yi ta'aziyya ba. To ita da yake Najeriya, foreign policy ɗinta, wato tsare-tsarenta, su kullum ita in ana rigima ko wani abu bata cika ɗaukan
Dama can Najeriya Tun a 1945, 1945, suna cikin non-aligned movement.
alliance ko?
Ka gane? Non-aligned movement, su Najeriya, su India. Amma dai kuma gaskiya abinda abubuwa suka bayyana, Najeriya ta fi karkata ga capitalism, jari hujja, ta fi karkata ga America da England gaskiya. A yanzu abubuwa da suka bayanai da suka nuna kenan. Ka gane? Najeriya is a capitalist state a yanzu.
Wancan non alliance ɗin yanzu.
Non-aligned movement gaskiya ya wuce, wanda aka yi 1945 zuwa 1960s lokacin sa Abubakar Tafawa Balewa. Ka gane ko? Ya wuce gaskiya. Yanzu gaskiya Najeriya is a purely capitalist state. Eh, kuma an sami 'yan Najeriya da suka je waɗanda suke da irin aƙida irin wannan ideological movement irin nasu, sun je sun yi ta'aziyar. Da yawansu sun hau jirgi sun je sun yi ta'aziyar a Iraki da kuma ita a Iran din.
Na'am. To amma Nasir, idan aka ce Saudiya, dama gaba ɗaya ƙasashen ko kuma waɗannan manyan addinai da ake da su a duniya, Musulunci da kuma Kiristaniti, wato addinin Kirista, duka addinai ne da kowanne cibiya da nasabarsa, asalinsa sai an danganta da Gabas ta Tsakiya.
Gabas ta tsakiya ne.
To yau ga mu kwanci tashi, yau ga mu akan Saudi Arabia. Shin ita ƙasar Saudi Arabia, ina asalinta?
To fa, Saudi Arabia.
Na'am.
To.
Mai Maka da Madina.
Ai ta Saudi Arabia, wato da ba dan abu bi ba, da ba komai ba ce.
Ita ce La ilaha illallah.
Saudi Arabia, da ba dan abu bi ba, da ba komai ba ce.
Menene waɗannan abun biyu?
Yawwa, da ba dan Annabi Muhammad ba, Sallallahu alaihi wasallama,
Sallallahu alaihi wasallam. Shakundum.
da ba komai ba ce. Dan duhu ce da. Dan bana mantawa, Askandaru, Alexander the Great, sanda zai tafi India, bayan ya bar Askandariya, kaga ya kamata ya shiga ta Saudi Arabia. Ko kallon ta bai waiwaya yayi da dokinsa ba, kawai juya dokinsa ya kalli India. Bata isa ya kalle ta ba ai.
Ta isa kallo ba.
To mece ce ita?
Ba ta isa magana ba.
Mece ce ita to? Waje ne ba komai, ba wayewa, ba ci gaba. To da aka kawai kafa ya kada dokinsa ya gaba ya wuce.
Irin bai ma kamar mu ne kamar Afirka a yaƙin duniya da Hitler.
Yadda Hitler ya mana wulakanci ko? Domin isa ba ko? To su ma haka yi musu. To ai saboda sannan su ne darkest part of the world. Darkest ma'ana wuri wanda yake dark, ba ci gaba. Part of the world.
A wancan zamani.
Eh, a wancan zamani, shekara 300 fa da wani abu kafin a haifi Annabi Isa dan Maryam. Darkest part of the world. Sannan Annabi bai zo ba ai, haskensa ne ya haskaka Saudi Arabia. Duk da tana da tarihin kafin zuwansa, Annabi Ibrahim kaga ya zo.
Ya zo.
Dalili na biyu kenan. Bayan Annabi Muhammad, kafin Annabi Muhammad, Annabi Ibrahim ya zo. Ka gane ko? Dalilin kafuwar ta ma kenan, zuwan Annabi Ibrahim da annabi da kuma Nana Hajara da kuma Annabi Ismail. Ka gane? Su suka kafa Makka. To dalilin wato waɗannan guda biyu shi sa Saudiya ma ta bayyana aka santa a duniya. Dalilin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Ibrahim da iyalansa, ma'ana Nana Hajara da kuma Annabi Ismail.
Tunda shi ya gina, asasa ginin Ka'aba.
Eh, shi asasa ginin Ka'aba. Dama can akwai Ka'aba tun kafin Annabi Ibrahim. Annabi Adam ya zo ya yi aikin haji a zamanin Annabi Adam fa, ya zo ya yi aikin haji a wajen.
Shine bayan baya nan a Central Asia yake, sannan bayan baya nan shine Kabilu ya kashe Habila bayan ya to aikin haji. Sai ya koma ya ga mummunan labari.
Na gane.
To da tun a zamanin Annabi Adam akwai Ka'aba. Ka san Ka'aba wato tana nan, an halarci Arabia shekara 2000 kan halarci komai.
Wannan
Arabia da ka sani, Saudi Arabia, an halarci wajen a ƙasa shekara 2000 kafin a halarci komai. Ka san idan mun koma tauhidi da tarihin halitta, Allah ƙasa ya fara halitta sannan ya halicci sama. Sai da aka halicci ƙasa sannan aka halicci sama. Wannan shine tarihin halitta. Sai da aka halicci ƙasa sannan aka halicci sama. So da aka an halicci Saudi Arabia nan wurin shekara 2000 kan halicci komai.
A wannan duniya.
Eh, Saudi Arabia.